Ta yi shiru ba ka jin motsin kowa sai saukar numfashin Dr. Ismail. Da hannu ya yi ma Diza nuni da ta ba shi magani. Cikin hanzari ta buɗe motar ta fita. Gaban motar ta koma, ta buɗe wani waje. Magungunansa ta gani a wajen. Wani ɗan farin roba ta ɗauko wanda ta gani yana amfani da shi idan ciwon ya motsa kafin a je asibiti. A baki ta saka masa ya zuƙa sau uku, ya janye bakinsa. Ya kuma runguma Iman yadda ba za ta samu hanyar barin jikinsa ba. Cikin 'yan sakanni barci ya yi gaba da shi. Zuzu da Diza buɗe motar suka yi suka fita sabida an daina ruwan, sai ɗan yayyafi. Ga Iman so kawai take ta ƙwace jikinta amma duk da barci ya ɗauke su ta kasa. Sai da suka fita Zuzu ta leƙo. Iman, please ki yi haƙuri ki natsu waje ɗaya. Dadin Musaibu yana buƙatar taimakonki. Ki tausaya masa halin da yake ciki. Mu za mu zauna a waje har ya farka idan ma kunyar mu kike ji. Shiru ta yi don ta san maganar Zuzu gaskiya ce. To amma ai babu dacewa tunda a yanzu shi ba mijinta ba ne. Gani take zunubi kawai za ta kwasa a banza a wofi. Wasu zafafan hawaye suka zubo a kumatunta. Addu'a ta shiga karantowa a hankali har ta samu natsuwa. Ƙara gyara kwanciya ta yi sosai ta ƙara kwantar da kanta bisa ƙirjinsa. Tunanin rayuwarsu ta baya ta shiga yi da Dakta. Ta rinƙa tuno so da ƙauna gami da tattali da ya rinƙa nuna mata. Amma ga shi yanzu ƙaddara ta raba su, sun yi nesa da juna. A haka ta rinƙa tunani da shaƙar ƙamshin daddaɗan turarensa. Har barci ya yi awon gaba da ita ma. Zuzu ta kalli Diza. Ta ce, "Kin ga, ga wata rumfa can, ko za mu koma can ne?" I wallahi kuwa mu je can don na ga ruwan yana ɗan jiƙa mu a hankali. Kafin su wuce Diza ta leƙa don ta ga halin da uncle ɗinta yake ciki. Murmushi ta yi tare da share hawayen tausayi, don ganin yadda ita ma Iman barci ya ɗauke ta. Zuzu ta ƙaraso tana faɗin, "Lafiya kuwa?" Murmushi Diza ta yi tana nuna mata su Iman. Ita ma ɗan murmushi ta yi. Sun ba ta tausayi matuƙa, suna kewar junansu sosai, amma zalunci ya sa an raba su. Tana ƙara tsinewa azzalumin da ya yi wannan zaluncin, don ta san Allah ba zai bar shi ba. Hannunta Diza ta ja suka tafi rumfar, wadda da alama an tanaje ta ne saboda irin hakan. Wuri suka samu suka zauna suna ta hira da tattauna yadda za su taimaka wa su Iman. Rifat. A ɓangaren Rifat kuwa tun da suka tafi ta kifa kanta saman cinya tana ta kuka. Ya Usman bai hana ta ba don ya san zafin rabuwa da masoyi. Tuƙinsa kawai yake yi, ga shi ya ga alamar hadari a garin. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan ya ga kukan na Rifat ba mai ƙarewa ba ne. Don haka ya yi gyaran murya tare da faɗin, "Sharifat." A hankali ta amsa ba tare da ta ɗago ba. Ya ce, "Ɗago mana ki ji wani abu." Ba ta Musa masa ba ta ɗago kanta. Idanuwanta sun yi jajir, ya ce, "Kalle ni mana." A hankali ta ɗago tana kallon sa. Ya sakar mata lallausan murmushi. Da sauri ta yi ƙasa da kanta ita ma tana murmushin. "Ko ke fa?" ya faɗa yana dariya. "Kukan ya isa haka, mu yi hira." Nan ma murmushi ta yi. A hankali ya rinƙa janta da hira har ta saki jikinta aka koma soyayya. Sai da su Dr. Ismail suka ɗauki tsawon minti 40 suna barci. Dr. Ismail ya fara farkawa ya buɗe idanuwansa a hankali. Ya sauke a kan fuskar Iman da take barci cikin kwanciyar hankali. Wani lallausan murmushi ya saki tare da jin wata zazzafar ƙaunarta tana ƙara shigarsa. Ya shafa kumatunta a hankali. Da sauri ta buɗe ido ta kalli inda fuskarsa take. Ido suka haɗa, ta yi saurin kau da kai tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Bai sake ta ba, sai dai ƙoƙarin tashin da yake yi da ita a jikinsa. Zaunar da ita ya yi sosai. Muryar tana rawa ta ce, "Don Allah ka cika ni, ka ga babu dacewa a cikin hakan." Bai ce mata komai ba sai ƙoƙarin gyara kujerar da yake yi da hannu ɗaya, hannu ɗaya kuma yana riƙe da ita. Jingina ya yi da kujerar sannan ya kuma haɗe ta da jikinsa. Ya juyo da fuskarta suna fuskantar juna. Ido ta rintse don ba za ta iya kallonsa ba. Ba ta ankara ba. Ta fara ƙoƙarin ƙwacewa a jikinsa, sai faman tsunkulinsa take yi amma ko a jikinsa. Da alama ya manta a cikin mota suke, sun kai tsawon minti 10 a haka da ƙyar ta samu ya sake ta. Sai sauke ajiyar zuciya yake kamar ɗan da ya kwana uku bai ga uwarsa ba. Ita ma da sauri ta koma ɗayar kujerar ta zauna tana mai da numfashi jikinta sai rawa yake yi. Allah ya so ta ma ba a gaban su Diza ya mata wannan abun ba, ai da ba ƙaramin kunya ta ji ba. A hankali ya runguma sitiyari yana ajiyar zuciya. Bayan kamar minti 3 ya ce, "Ina su Diza ɗin?" Kaɗan ta kalle shi ta ga yana rungume da sitiyari ta ja ajiyar zuciya. "Ni ma ban sani ba." Shiru ya zuwa wasu 'yan sakanni sannan ya ɗago. Buɗe motar ya yi ya fita. Can ya hango su Diza zaune a cikin rumfa suna hira. Ya ɗan ɗaga murya ya kira su.
A tare suka juyo sannan suka miƙe, suna jin daɗin yadda suka gansa. Suka ƙaraso suna masa ya jikin? Ya ce ya ji sauƙi. Ku shiga mu tafi ko? Ya faɗa yana shiga motar. Su ma suka shiga ya tada motar. Iman ba ta kalli kowa a cikinsu ba. Wata irin kunyarsu take ji, duk da ba su ga abin da Dr. Ismail ya yi mata ba. Motar ya yi wa key ya ja suka tafi. Yanzu kam gudu yake yi sosai. Motar ta yi shiru babu mai magana. Har suka shigo cikin Kano bai sake kallon ko inda Iman take ba. Juyowa ya yi ya kalli Zuzu. Ƙawarmu ina muka nufa? Ta ce mu je zan rinƙa nuna maka. Ok ya faɗa yana satar kallon Iman, wadda tun da suka taho kanta yana ƙasa. Da taimakon Zuzu suka isa ƙofar gidansu. Ta yi wa Dr. Ismail godiya tare da addu'ar ƙara samun lafiya. Ya ce na gode ki gaida mutanen gida. Za su ji, ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Iman ma ƙofa ta kama za ta fice. Ya saurin riƙo hannunta ba tare da ya yi magana ba. Ta ɗan ɗaura fuska. Ni ma fa a nan zan sauka sai an jima zan ƙarasa gida. Shiru ya bai amsa mata ba. Zuzu ta leƙo tana faɗin to Iman sai mun yi waya. Ƙila kuma gobe idan Allah ya kai mu na shigo ma. Iman ta ce to na gode sosai mai Hafsi. Ki gaida min da Momi don Allah. Za ta ji, ni ma ki gaida min da mai Musayyib, da Gwaggo da Dini da Abba. Duk za su ji insha Allahu sai kin zo ɗin. To sai na zo. A ƙara min godiya wajen daɗin Musayyib. Hararta Iman ta yi. Zuzu ta bar jikin motar tana dariya. Sai da ya tada motar sannan ya saki hannunta. Daga nan gidan su Iman ya nufa. Tun da suka tafi gabanta ke faɗuwa. Tana addu'ar Allah ya sa kada kowa ya gansu, don za ta ji kunya sosai wallahi.
A ƙofar gidansu ya yi fakin, yana tsayawa Diza ta yi cikin gidan da gudu, shi kuma ya yi saurin riƙe hannun Iman da ke ƙoƙarin fita daga motar. Ba ta juyo ba, ba kuma ta ci gaba da yunƙurin fitar ba. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Na gode da taimakonki gare ni. Da ba ki a kusa da ban san irin halin da zan tsinci kaina ba a yau. Na gode sosai. Sai dai zan ƙara tuna miki, har yanzu akwai aurena a kanki ban sake ki ba. Don haka ki ci gaba da kula da kanki har lokacin da Allah zai bayyana gaskiya. Saudat, ki guji abin da Allah zai kama ki da haƙƙin aurena. Ina mana fatan alkhairi a rayuwa. Allah ya albarkaci Musayyib da sauran ƙannensa masu zuwa nan gaba. Ki ci gaba da saka ni cikin addu'arki, don ina cikin wani yanayi na ciwon sonki. A sanadin sonki na kamu da ciwon zuciya da hawan jini. Ga matsananciyar sha'awa na damuna. A kullum ina addu'ar Allah ya gaggauta bayyana gaskiyar halin da muke ciki. Duk da ke kam na ga hankalinki a kwance yake, amma ni kam sai addu'a. Tuni hawaye ya wanke fuskar Iman, tausayi da tsananin son mijinta suka ƙara mamaye ta. A hankali ta zare hannunta ta fice daga motar. Tana ƙoƙarin rufewa Diza ta fito ita da Musayyib. Da sauri Dr. Ismail ya buɗe motar, ya ɗauki ɗansa ya rungume. Yana mai jin wani matsanancin farin ciki da natsuwa. Sai ya ji ma ciwon nasa ya ƙara raguwa. Jiki a sanyaye Iman ta shige gida tana share hawaye. Tashin motar Dr. Ismail ta ji. Da sauri ta share hawayen idonta ta leƙa. Karab idanuwansu suka haɗu. Ya nuna kansa da ƙirjinsa, sannan ya nuna ta ya haɗa hannayensa. Yatsu uku ya ɗaga mata. Ya ja motar da sauri ya bar wajen, Musayyib yana mata bye-bye. Ɗan murmushi ta yi don ta san abin da ya yi mata yana nufin I love you. Ƙara share hawayenta ta yi sannan ta shiga gidan da sallama. Gwaggo da ke zaune tana gyaran alayyahu ta amsa da fara'arta. Da sauri Iman ta je ta shige jikin Gwaggo, tana mai farin cikin ganinta. Ita ma dai cikin farin cikin ta tarbe ta. Iman kin ga yadda kika yi ƙiba kuwa? Lallai makarantar nan babu wahala. Kai Gwaggo, babu wahala fa kika ce. Iman ta faɗa tana turo baki gaba. Dariya Gwaggo ta yi. O ni wai sai yaushe Iman za ki san kin girma ne? Ki yi shagwaɓa Musayyib ya yi. Dariya Iman ta yi ta shige ɗakinta. Kayanta ta cire sai wani faman murmushi take yi, wanda ni ma ban san na miye ba masu karatu. Kayanta ta kai hancinta tana shinshinawa, ta lumshe idanu don jin daɗin ƙamshin turaren Dr. Ismail da ya manne a kayanta. Gaban madubi ta ƙarasa tana kallon fuskarta, ta kai hannu kan leɓɓanta tana shafawa a hankali. Murmushi ta yi, don tuno irin kissing ɗinta da dakta ya yi. A fili ta ce, Allah na gode maka da ba a gaban su Zuzu ya yi min ba, na san da na sha tsokana. Wayarta ta ɗauka ta ƙara gwada lambar Rifat, amma ba ta shiga ba. Ta ce lallai Rifat soyayya ta yi daɗi an manta da mu.
Waje ta yo tana faɗin, Gwaggo don Allah akwai ruwan ɗumi a gidan nan? Eh akwai a cikin kicin, wanka za ki yi ko? Eh wallahi Gwaggo, gwara na yi na ji daɗin jikina, ga garin akwai sanyi. Har ta je ƙofar kicin ɗin sai kuma ta juyo. Gwaggo wai me yasa kika ba Diza Musayyib ne? Kallon ta Gwaggo ta yi. Ki ji min yarinya da wani zance. Na hana ta ɗaukar ɗan uwanta ne? Kuma bata ce min tare kuke da babansa ba. To ko babu babansa ita ma ai ta isa ta zo ta ɗauke shi ko? Amma Gwaggo ai dai da kin bari mu gaisa ko? Ku dai kuka sani. Sai ki kira shi ki ce ya dawo miki da ɗanki ai. Da sauri Iman ta shige kicin ɗin don ta san baƙar magana Gwaggo ta faɗa mata. Ko da ta juyo ruwan ta dawo Gwaggo ta tashi. Ɗaki ta wuce abinta ta yi wanka. Doguwar riga ta saka ja. Ba wata kwalliya da ta yi ta fito tsakar gidan. Gwaggo ta ce ga abinci nan a falon abban ku ki ɗebo ki ci ko? To Gwaggo, Iman ta faɗa a sanyaye. Don wallahi duk kewar Musayyib ta ishe ta. Ta ci burin yau su sha hira da hasken idaniyarta. A ɓangaren su Diza kuwa suna zuwa gida ta saɓi Musayyib suka nufi ɓangaren Mama, don ta san dukkan ahalin gidan suna can. Tun da yau Asabar babu makaranta. Dr. Ismail ma can ya nufa. Lokacin da ya isa falon ya kaure da murnar ganin Musayyib. Shi ma sai farin ciki yake da ganin 'yan uwansa. Mama ta fara faɗin oyoyo autana.
Da murmushi a fuskarsa.
Ya ƙarasa kusa da Mama ya zauna. Ya gaishe ta cike da fara'a ta amsa masa. Ina ka samo min mai gidana na robar? ‘Yar dariya ya don ya san Musayyib take nufi. Ya ce gidan muka je muka taho da shi. Mama ta riƙe haɓa, auta ban da fin ƙarfi dai. Dariya yana gaida su Maman Diza da Anti Sa'adiya. Ya miƙe, Mama bari na ɗan watsa ruwa na dawo. Anti, Baba, me kika tanadar min ne? Dariya Maman Diza ta yi ta ce ƙanina girki na musamman ne maka, tunda ka ƙi ka yi aure. Dariya ya yi. Idan kuna so na yi aure ku je ku dawo min da momin Musayyib kawai, ya faɗa yana fice. Anti ta ɗan taɓa baki amma babu wanda ya ganta. Mama da Maman Diza kuwa da kallon tausayi suka bi shi. Ɓangaren sa ya nufa ya sa ki ya buɗe. Wani ƙamshi ya daki hancinsa. Ya shaƙa ya lumshe idanu. Ya san wannan aikin Maman Diza ne, don waccan mai kama da karuwar ba za ta taɓa gyara masa waje ba. Anti yake nufi. Ɗakin Iman na da ya shige ya kwanta, don yanzu ya mai da shi ɗakinsa, saboda ya rinƙa ɗebe masa kewarta. Ya ja filo ya rungume tsam a ƙirjinsa. Idanuwansa ya rintse don tuna abin da ya faru ɗazu a mota a tsakaninsa da Iman. Wani irin farin ciki yake ji. Ya ƙara matsa filon yana ji tamkar Iman ya rungume. Mintuna kaɗan barci ya yi awon gaba da shi. Yana cikin barcinsa mai daɗi ya ji Musayyib yana tada shi. Ya buɗe ido ya sauke a kan yaron. Musayyib ya yi ‘yar dariya. Daddy ka tashi? Hannunsa ya kamo ya kwantar da shi a gabansa ya rungume shi. Me yasa ka tada ni ina barci Musayyib? Daddy dare ya yi ka tashi ka kai ni wajen antina. Dr. Ismail ya juya ya kalli agogon da ke ɗakin. Ƙarfe 6:30. Da sauri ya tashi zaune. Inna lillahi, dama haka na daɗe ina barci? Musayyib ma tashi ya yi zaune yana faɗin Daddy in zo mu je ka kai ni wajen anti ma ɗin. Maɓallin rigarsa ya fara cirewa yana faɗin. Musayyib sai yanzu ka tuna da anti ma ɗin? Ka bari sai gobe idan Allah ya kai mu kaji. Kusa da shi ya zo ya zauna ya ɗauke shi ya ɗora sa a saman cinyarsa. Haba my boy, ba ka son zama da ni sai anti ma? Ina so mana, Musayyib ya faɗa yana kallon babansa. Sumbatar kumatunsa ya yi, yawwa my lovely son. Yanzu ka ga ka zauna ka jira ni na yi wanka ka ji ko? Daddy ni ma zan yi wankan. A'a ka bari sai za mu yi barci. Ka ga ga wayata ka yi game. Cike da murna Musayyib ya ce, Daddy ina so zan yi game ɗin. Kamo min irin na anti ma. Dariya Dr. Ismail ya yi. Game ya nemo masa ya basa sannan ya nufi bayi domin yin wanka. Wanka ya yi don mafarki ya ta yi yana tare da Iman. Ya ɗauro alwala ya fito. Sallaya ya shimfiɗa ya fara rama sallolin da ake bin sa. Musayyib kam yana busy a kan waya. Game ya ɗauke masa hankali gaba ɗaya. Dr. Ismail bai tashi ba sai da aka yi sallar isha'i. Ya yi addu'o'i ya tashi. Gadon ya haye ya kwanta kusa da Musayyib da ke ta aikin game. Tsayawa yana kallon sa sai murmushi yake yi, don ganin yadda yaron ya ƙware da iya game ɗin. Wa ya koya maka game ɗin nan Musayyib? Ya ce Daddy Anty ma mana. Kullum idan bata tafi makaranta ba sai mun yi kafin mu yi barci. Daddy kai ma ka ce mata ta koya maka. Ai ba za ta koya min ba na sani. Dr. Ismail ya faɗa yana maraice murya. Allah Daddy za ta koya maka.
Nuna min lambar ta na kira ta ta zo yanzu ta koya maka. Dariya sosai Dr. Ismail yake yi. Shi kam Musayyib ya tuɓure sai an kira Anty Ma ta zo ta koya game, har da su kuka. Ganin haka ya sa Dr. Ismail karɓar wayar don ya kira Iman. Allah ma ya so shi ya karɓi lambar ta a wajen Diza, da ya ga ta kansa da rigimar Musayyib. Iman kam tana zaune a bakin gado suna ta hira da Zuzu a waya, tamkar ba yau suka rabu ba. Sun daɗe suna hira har sai da katin Zuzu ya ƙare sannan Iman ta cire wayar daga kunnenta tana dariyar maganar Zuzu ta ƙarshe. Danna lambar ta yi da zummar kiran Zuzu, sai baƙuwar namba ta shigo. Fuskar ta cike da fara'a ta ɗaga. A zatonta Zuzu ce ta kira ta da lambar wani ɗan gidansu. Ɗagawa ta yi tana faɗin, "Shegiya Sisi, kuɗin wa kuma za ki ƙare wa tanadi?" Dr. Ismail ya lumshe idanu don jin muryar Iman ta daki dodon kunnensa. Ta ce, "Hello my Hafsi, ba kya ji na ne?" Shiru Dr. Ismail ya kasa amsawa. Ba ya son ya amsa ta yanke wayar. Ga shi shi kuma bai gaji da jin muryarta ba. Iman ta yanke wayar tana faɗin, "Ina ga ba ta ji na, ko kuma ba ta so mai wayar ya gano ta. Kai Allah ya shirya min ke my darling sis." Kiran lambar ya yi bugu ɗaya aka ɗauka. Hands-free ya saka sannan ya ba wa Musayyib wayar. Cike da ɗoki Musayyib ya ce, "Anty Ma." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Habawa yaro, babu wani anty Ma, ai mun ɓata." Tuni fuskar Musayyib ta nuna alamun damuwa. Ya ce, "Yi haƙuri Anty Ma, mu shirya." "A'a, ni kam babu wani shiri da za mu yi. Ba kana gani na ba ɗazu amma ka bi dadinka?" Duk maganar da suke yi Dr. Ismail yana jin su. Musayyib ya fara kuka yana faɗin, "Anty Ma, ba zan sake ba, mu shirya." Shiru ta na minti 2. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ta ji muryar Dr. Ismail ta daki dodon kunnenta. "Anty Ma, please ki yi haƙuri mu shirya."
Sai ta ji muryar Dr. Ismail ta daki dodon kunnenta. "Anty Ma, please ki yi haƙuri mu shirya." Gabanta ne ya faɗi ras. Ya kuma cewa "Please." Yanda ya ja please ɗin sai da tsigar jikinta ta tashi. A kasalance ta ce, "Na haƙura." Wani ihun murna Musayyib ya saki ya tashi yana tsalle a kan gadon. Iman da ke jiyo ihun Musayyib da tsallensa sai abin ya ba ta dariya. Ta shiga ƙyalƙyala dariya. Ta ma manta da wanda yake kusa da shi. Shi kam Dr. Ismail tuni wutar da ke taimakawa a jikinsa aiki ta ɗauke ɗif. Dariyar Iman ba ƙaramin saka shi a shauƙi ta yi ba. Ya shagala sosai a sauraron ta. Ta ce, "Allah ya shirya min kai Musayyib." Ta faɗa muryar tana rawa, alamar har yanzu dariyar tana cin ta. Dr. Ismail ya ce, "Amin ya Rabbi." Gabanta ne ya faɗi, dama har yanzu yana riƙe da wayar. Da sauri ta yanke wayar tana dafa ƙirji. Dr. Ismail ya buɗe baki zai yi magana sai ya ji ɗif alamar an yanke. Musayyib ya kare kunnensa zai yi magana ya ji shiru. Ya fara kiran Anty Ma amma ya ji tsit. A kasalance Dr. Ismail ya ce, "Ta kashe Musayyib." Ai kafin ma ya ƙarasa Musayyib ya kware baki yana kuka. Lallashinsa ya fara yi amma fir ya ƙi, shi sai an ƙara kiranta. Dole Dr. Ismail ya shiga kiranta amma ta ƙi ta ɗauka. Ga Musayyib sai kuka yake masa. Text ya mata kamar haka: "Please my life ki ɗauka, wallahi Musayyib kuka yake yi saboda kin kashe. Don Allah ba don ni ba." Iman tana kwance tun da ta yanke wayar. Duk kiran da yake yi tana kallo amma ta yi biris da wayar. Shigowar saƙo ya sa ta ɗauki wayar. Buɗewa ta yi ta karanta. Ita ma sai ta tura masa kamar haka: "Ka yi banza da shi, idan ya gaji zai yi shiru ai." Ta tura ita ma. Cikin hanzari ya buɗe saƙon don kukan Musayyib ya fara damunsa. Ya ɗan cije leɓe sannan ya kuma tura mata. "Don girman Allah fa na ce my life." Sanin girman Allah ya sa ta yarda za ta ɗaga. Kiranta ya kuma yi. Sai da ta kusan tsinkewa sannan ta ɗaga. Hands-free ya kuma sakawa sannan ya ba wa Musayyib yana faɗin, "Yi shirinka my darling, ga Anty Ma ɗin." Da sauri ya kara a kunne yana sauke ajiyar zuciya. Iman ta ce, "Oh kai Musayyib, saboda na kashe waya ka tasa dadinka a gaba kana masa kuka? To me kake son ka faɗa min?" Musayyib ya sake share sauran hawayen fuskarsa ya ce, "Anty Ma, ki zo ki koya wa Daddy game." A zuciyarsa ta ce, "Ka ji kuma wata fitinar." Ya katse ta da faɗin, "Kin ji Anty Ma?" Musayyib, in ba da rigima ba dai yanzu ya za a yi na zo na koya wa dadinka game? Ba ka ga dare ya yi ba ne?
Ya fara turza ƙafa alamar zai yi kuka. Da sauri Dr. Ismail ya daina maganarsa zuwa Turanci. Ya ce, "Please my love, ki ce masa za ki zo, in ba haka ba kukan zai ƙara yi." Iman ta ce, "To ka jira ni, ga ni nan zuwa yanzu."
Cikin murna ya ce, "To Anty Ma." Ita ma yanke wayar ta yi tana faɗin, Musayyib rigima kenan. Ko da suka gama wayar sai Iman ta lumshe idanu tare da rungume wayar a ƙirjinta. Ji take wani daɗi yana ratsa ta wanda bata san dalilin shi ba. Bata tashi ba har sai da Dini ya zo ya kira ta sannan ta je kiran. A ɓangaren Dr. Ismail ma hakan take. Tsintar kansa ya yi cikin tsananin farin ciki, wanda ya daɗe bai yi ba. Ya yi wa Musayyib wanka suka yi shirin barci. Haka ya rungumi ɗansa suka sha barci mai daɗi abinsu. Washegari, Dr. Ismail da kansa ya yi wa Musayyib wanka. Da yake ana yawan kawo shi gidan sai ya kasance akwai kayansa. Tawul ya ɗaura masa ya ce, "Maza ka je wajen Mom ta saka maka kaya." Da gudu Musayyib ya nufi ɓangaren su Diza. Dr. Ismail ya yi murmushi yana bin sa da kallo har ya ɓace wa ganinsa. Ido ya lumshe tare da zama bakin gadon. Wayarsa ya ɗauko ya fara sarrafa ta cike da ƙwarewa. Haka kawai ya ji yana son jin muryar Iman. Ya ɗan daɗe yana tunanin idan ta ɗauka me zai ce mata. Can ya yi wani tunani. Murmushi ya yi tare da kiran lambarta. A lokacin Iman na zaune tana mai da numfashin gajiya. Bayan ta gama gyaran gidan duka ta haɗa musu abin karin kumallo. Ta buɗe idanu tare da faɗin, wa ke kira na? Ko Rifat ce ko Zu. Shiru ta yi ta kasa ƙarasawa don ganin lambar da ke kiranta. Tun a daren jiya ta haddace namba ɗin. Wayar ta yanke. Dr. Ismail ya ɗan cije leɓe yana faɗin, "Please my life, kar ki min haka." Yana maganar yana ƙara kiranta. Yanzu ma sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗaga, don a tunaninta ko Musayyib ne. "Assalamu alaikum," ta faɗa tana zama a bakin gadon. Shiru na 'yan sakanni. Dr. Ismail ya kasa amsawa. Ba ya so ya yi magana ta ji muryarsa ta yanke. Ta ce, "Musayyib, ba ka ji na ne?" Muryarsa a sarƙe ya ce, "Ba Musayyib ba ne, dadinsa ne. Amma please kar ki yanke, za mu yi magana don Allah." Shiru Iman ta yi tana sauke numfashi a hankali. Muryar Dr. Ismail tana ratsa ta. A zuciyarta ta ce, ba ma sai ka roƙe ni ba, ni ma ba zan iya kashewa ba, don ban gaji da jin sautin muryarka ba. Jin ta yi shiru ya sa ya fara magana a ɗan ɗarare. "My life, kin ba ni dama?" Iman ta lumshe idanu sannan ta ce, "Ka faɗi maganarka, idan ba haka ba zan kashe." "No my life, please kar ki kashe." Ba ta ce komai ba sai ma kwanciya da ta yi bisa gadonta. Ya ce, "My life, ba ki fa gaishe ni ba." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau rayuwata, kin tashi lafiya?" "Lau," ta faɗa a taƙaice. Ya ce, "Ba ki tambaye ni Musayyib ba, ko ba ki yi missing nashi ba ne?" Karo na farko da ta yi ɗan murmushi, muryar ta can ƙasa ta ce, "Idan ma na yi ya zan yi tun da ka ɗauke shi?" Ya lumshe idanuwansa shi ma yana murmushi. "A'a, idan kina son ganinsa ma yanzu sai na kawo miki shi." "Hmm, na hutashe ka. Ka bar sa cikin 'yan uwansa, su ma suna buƙatar sa sosai." Dr. Ismail ya gyara kwanciya don jin yadda Iman ta saki jiki da shi. "Ai ke ma kina buƙatar sa, saboda kin daɗe ba ki gan sa ba." "Haka ne," ta faɗa tana ƙara rungume filo a ƙirjinta. "Na san na yi missing nasu sosai, amma ai su ma suna buƙatar kasancewa da shi. Ni kaɗai ce, su kuma suna da yawa. So ka ga sun rinjaye ni sosai."
Ya saki wani lallausan murmushi. "To ni na zo ki gan ni?" "A'a." "Me ya sa ni ba a son ganina? Ko don ni ba ɗanki ba ne?" 'Yar dariya Iman ta yi tana juya kwanciyarta. "Ni dai ban faɗa ba." Yanda take dariyar duk ta kashe masa jiki. Ya ce, "Kenan ni ma ana missing ɗina." Ido ta waro waje tamkar yana gabanta ta ce, "Me zai sa na yi missing naka ni kam?" Maganarta ya ɗan taɓa zuciyarsa, amma ya danne tunda neman sulhu yake yi da ita. Ya ce, "A matsayina na daddyn ɗanki, masoyinki na har abada." Shiru Iman ta yi, hawaye suna bin kumatunta. Ba ta share su ba, ba kuma ta sake magana ba. Jin ta yi shiru Dr. Ismail ya ce, "Hello, kina ji na?" Muryarta da ɗan rawa ta ce, "I." Yanda ta amsa masa ya sa ya gane kuka take, don ya san Iman da halinta sosai. Shi ma ji ya yi ƙwalla ta cika masa idanu. Muryarsa a sarƙe ya ce, "Ke ma kina jin yadda nake ji ko Saudat? Da a kusa da ni kike da kin ji yadda zuciyata take bugawa da ƙarfi, kamar za ta faso ƙirjina ta fito. Na yi kewarki sosai Iman." "Please Saudat, ki gaya min gaskiya. Waye ya rubuta miki takardar sakin nan? Idan ke ce ki faɗa min. Zan miki uzuri kuma zan yi yadda zan yi na gyara komai ba tare da asirinki ya tonu ba. Don Allah ki faɗa min gaskiya." Ya ƙara maganar yana hawaye.
Kuka sosai Iman take yi har yana jin shashshekarta. Su duka sun yi shiru kowa yana kuka. Ɗib Iman ta yanke wayar tana ci gaba da kuka, da baƙin cikin maganar Dr. Ismail. Wato duk tsawon lokacin nan ma ita yake zargi da rubuta takardar sakin? Ita kam ta shiga uku. Tun da take ko a labaran littattafai ba ta taɓa jin makamancin labarinta ba. Lallai tana cikin ruɗu. Ita tana ganin mijinta ya sake ta. To ashe shi kuma kallon ita ta rubuta takardar sakin yake mata. Shin wa za ta tambaya gaskiyar lamarin? Ko dai da gaske Dr. Ismail bai sake ta ba? To waye ya rubuta takardar? Ko kuma raina mata hankali yake son ya yi ne? Ta kuma kecewa da wani matsanancin kuka wanda ita ma bata san tana yi ba. Da sauri Gwaggo ta ƙaraso ɗakin don jin kukan Iman. Inna lillahi Iman, ba ki da lafiya? Bata ba ma Gwaggo amsa ba sai ma faɗawa da ta yi jikin Gwaggon ta fashe da wani sabon kukan mai tsuma zuciya. Lallashinta Gwaggo ta shiga yi, ita kuma tana ta raira kuka, sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru. Shiru! Gwaggo ta ɗago fuskarta tana mai share mata hawaye. Iman, me ya saka ki irin wannan kuka haka? Ko wani ne ya mutu? Girgiza kai Iman ta yi alamar a'a. To me ya faru? Ko saboda Musayyib ɗin baya nan ne? Nan ma kai ta girgiza wa Gwaggo. Gwaggo ta yi shiru tana kallon ta. Can ta ce, to ki faɗa min gaskiya, na san dai ke ba kya ƙarya. Don haka ki gaya min me ke faruwa, ko da taimakon da zan yi miki a matsayina na mahaifiyarki. Iman ta sake matso hawaye. Tabbas ta san ba ta da kamar Gwaggo, sai kuwa yayarta Anty Salma, sai ko su Zuzu da Rifat da a yanzu take musu kallon 'yan uwa su ma. Ta gyara kwanciyarta a jikin Gwaggo ta ce, Gwaggo, Daɗin Musayyib ne. A nan ta kwashe yadda suka yi ta faɗa wa Gwaggo. Shiru Gwaggo ta yi tana nazari. Zuwa can ta ce, Iman, wallahi ba zan ɓoye miki ba, ko ni lamarin nan yana ɗaure min kai. Idan na yi la'akari da halin da yaron nan ya shiga bayan kin dawo gida, ni dai gani nake kamar akwai wani ƙulli da ba mu sani ba. A gefe kuma zamanki a gida yana cin zuciyata. Burin kowace uwa ta ga 'ya'yanta a gidan miji ƙarƙashin inuwar aure. Iman, shekararki 4 fa kenan a gida, tun cikin Musayyib yana ƙarami, ga shi yanzu har ya shiga makaranta. Kullum burina Allah ya warware wannan sabon al'amari, ke ma ki zauna lafiya a gidan mijinki. In ko ba za ki koma can gidan ba ki yi wani auren. Amma kullum abubuwa sai ƙara nisa suke yi abu kamar wasa. Iman ta ce, Gwaggo wallahi ni dai don kun ƙi ne, amma da kawai kun yarda na yi aurena, na san shi ma idan ya ga na yi auren zai daina faɗin bai sake ni ba ɗin. Mama ta sauke ajiyar zuciya. Iman, har yanzu ke yarinya ce shi ya sa ba za ki gane haɗarin hakan ba. Dole ne mu ci gaba da addu'a har komai ya bayyana. Idan muka ba ki dama kika yi aure ba za mu samu natsuwa ba. Za mu rinƙa kokwanton ko kin yi aure a kan aure ne. Tunda mijinki ya ce bai sake ki ba, kullum yana kan bakansa na faɗin hakan. To kin ga kuwa akwai matsala kenan. Nasiha sosai Gwaggo ta shiga yi mata. Ta ce ta dage da yawan addu'o'i, su ma suna nan suna mata a kullum. Komai zai zama labari insha Allahu. Sai da Gwaggo ta ga ta ɗan kwantar da hankalinta, sannan ta kama hannunta suka tafi don su yi breakfast. A ɓangaren Dr. Ismail kuwa, kuka ya shiga yi rurus tamkar mace ko ƙaramin yaro. Tuni ƙirjinsa ya yi masa nauyi, tun yana iya kukan har komai ya tsaya. Numfashinsa ya fara fita da ƙyar, ya sa hannunsa ya dafa ƙirjinsa. Musayyib kam yana fita da gudunsa ya nufi ɓangaren su Diza. A ƙofar falo ya ci karo da Daɗin Diza. Da sauri ya ɗauke shi ya ɗaga shi sama yana faɗin, "My son, yaushe ka zo?" Mom ɗin Diza da ke bayansa tana musu dariya ta ce, "Tun jiya ai yana nan. Sun zo shi da Ismail da daddare ba ka dawo ba." "Ok," ta faɗa yana sumbatar kumatun Musayyib. "Yarona, ina Momi?"
Da hannu Musayyib ya nuna mom ɗin su Diza. Dariya ya "A'a, ba wannan nake nufi ba, mom ɗinka." Mom ɗin su Diza ta katse masa zancen da faɗin, "A'a, ai anty ma za ka ce masa, in ba haka ba ba zai gane ba." Dariya yaya yayi ya ce, "Ni kam sunan yana bani dariya, wai anty ma. Ni fa na ma kasa fassara ma'anarsa." Dariya ita ma ta sake yi ta ce, "Yaro kenan, shi ina ruwansa, ba ya ji Dini yana ce mata anty ba, shi kuma ba zai ce antin ba kaɗai ba kuma zai ce mama ba, shi ne ya haɗa gaba ɗaya yana faɗa, anty ma ko Musayyib." Musayyib ya yi ‘yar dariya duk da ba gane maganganunsu yake ba gaba ɗaya. Shi ma Dadi dariya ya ce, "To ina za ka kake gudu?"
Da sauri ya ce, "Daddy ne ya ce na zo Mom ta sa min kaya." "Ok yaron Mom, to je ka," ya faɗa yana miƙa mata shi. Amsar shi tai tana dariya suka nufi ɗakinta. Kowa ya hallara a ɓangaren Mama za a yi break amma babu Dr. Ismail. Yaya ya ce, "Marwan, tashi ka kira mana uncle ɗinku. Ko ya manta ne ana jiran sa?" Marwan ya miƙe yana faɗin, "To Daddy." Da sallama ya shiga, ganin babu kowa a falon ya sa shi shigewa cikin bedroom ɗin. Da sauri ya ƙarasa bakin gadon, don jin Dr. Ismail yana sauke wani irin numfashi. Da gudu ya kwaso ya yi ɓangaren Mama yana ƙwala kiran, "Daddy, Daddy, ka zo uncle zai mutu." Ai tun kafin ya iso ma kowa ya miƙe. A hanya suka haɗu suka koma ɓangaren Dr. Ismail. Yaya bai jira komi ba ya cicciɓe shi shi da mom ɗin su Diza suka yo waje. A mota suka saka shi sai asibiti. Ƙarfe 5 daidai Zuzu ta shigo asibitin. Wayar Diza ta kira ta fito ta tare ta. Cike da farin ciki suka runguma juna. Hannunta ta ja suka nufi ɗakin da aka kwantar da Dr. Ismail don ya farka. Su Yaya ma sun je gida. Daga Diza sai Marwan aka bari a asibitin. Kafin Yaya ya dawo su kuma su tafi. Lokacin da suka shigo Dr. Ismail yana zaune a kan sallaya ya idar da sallah yana addu'a. Guri suka samu suka zauna. Marwan suka gaisa da Zuzu. Suna 'yar hirarsu ƙasa-ƙasa da Diza. Dr. Ismail ya idar. Tasowa ya koma kan gadonsa yana murmushi.
Ƙawarmu ke ce? Murmushi Zuzu ta yi ita ma, wallahi kuwa ni ce Daddyn Musayyib. Ashe kuma abin da ya faru kenan. Wallahi kuwa ƙawarmu. To ya jikinka? Jiki alhamdulillahi. Ya gajiyar ranar? Ta 'yar dariya. Ai kai za a tambaya gajiya Daddyn Musayyib, kai da ka tuƙo mu. Bai ce komai ba sai murmushi da ya yi. Wayarsa ce ta fara ringing. Da sauri Marwan ya ɗauka ya bashi. A kunne ya kara yana murmushi. Nabil, ya kake? Lafiya lau abokina, ga ni a ƙofar asibiti. Kai haba, da gaske? Wallahi kuwa ka san ba zan iya haƙuri ba sai na zo na gan ka. Tom, ga Marwan nan zai shigo da kai. Marwan, je ka shigo da Dr. Nabil. Ok uncle, Marwan ya faɗa yana miƙewa. Bayan kamar minti 4 suka shigo da sallama. Su Diza suka amsa. Dr. Nabil ya ƙaraso gaban gadon. Ayya abokina, ka rame sosai wallahi, ya jikinka? Dr. Ismail ya yi murmushi. Alhamdulillahi Nabil. Su Diza suka gaida shi. Shi sai ma yanzu ya lura da su. Bakin shi na ɗan rawa ya nuna Zuzu. Ni kam a ina na san ki? Zuzu ta yi murmushi. A makarantar su Iman, lokacin da ka je ɗaukar Daddyn Musayyib. Yes, haka ne fa. Murmushi Dr. Ismail ya yi, don ganin yadda abokinsa ya waske. Tun fa ranar yake damunsa akan yana son Zuzu. Ya misalta masa kamanninta. Shi ya sa ran da ya ɗauko su kallo ɗaya ya yi mata ya gane ta. Amma yanzu jiba yadda ya nuna ya ma manta inda ya san ta. Daga nan fira suka fara yi sosai. Zuzu da ta ɗago sai su haɗa ido da Dr. Nabil. Ita kunyar ma kallon da yake mata take yi. Duk ya wani tsare ta da mayun idanuwansa. Zuzu ta kalli agogon hannunta. Kai Diza, bari na wuce, dare ya fara yi. Daddyn Musayyib Allah ya ƙara lafiya. Amin Hafsat, na gode sosai. Don Allah ki gaida min 'yan gidan. Za su ji insha Allahu, na gode ni ma. Dr. Nabil ya miƙe. Abokina, bari na yi rakiya ko? Ya faɗa yana kanna ido. Dariya Dr. Ismail ya yi, yana jinjina kai. Suna fita wayar Diza ta hau ringing. Kallon lambar ta tsaya yi don ba ta gane ba. Har wayar ta yanke aka ƙara kira sannan ta ɗaga da sallama. To masu sauraro.